Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama ke bayan Kano.
Muna zuwa sai yauci.
Da mu da Dan Bauchi.
Muna zuwa sai
Yauci da mu da Dan Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Dan Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Dan Bauchi.
Sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri musamman da yake tattaunawa da mutane daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shafi wasannin damben gargajiya a jihar Kano da masu sauran maƙwabtan jihohi. Wannan karo ga mu da Tambuwal ɗan Sokoto, president na masu harkar wasan damben gargajiya a ƙasar nan gabaki ɗaya, kuma jagora shugaba na ƙungiyar damben Katsina da suke gudanar da wasansu a Dr. Mansha Okun Theatre da ke garin Katsina Dukku, ƙarƙashin jagorancin Tambuwal ɗan Sokoto. Tambuwal, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka.
To Tambuwal, labari ya riga ya gama duniya, musamman ma duk duniya ma za a ce, duba da musamman mutane suke biyar al'amarin wasan damben gargajiya suna turo mana saƙonni akan wai ya zuwa yanzu wannan damben gasa da ake a na Katsina, a ina aka kwana ne, ya ake ci, su waye ake ganin suna gaba gaba, kuma wasa nawa aka, kuma su waye suke kan gaba, har ma magana dai wasan ƙarshe final wai yaushe za a yi shi.
To, assalamu alaikum. Na farko dai shi wannan dambe kafin mu fara shi kowa ya san yadda muka shirya shi.
Na'am.
Mun shirya wannan dambe na zarara 'yan dambe waɗanda ba ansa sunansu mutum 12.
Na'am.
Mun je a kudu mun ɗauko huɗu, a gurmaɗa mun ɗauko huɗu, a arewa mun ɗauko huɗu.
Na'am.
Abin da muke nufi a nan shine za mu buga wannan wasa a matsayin Premier League.
Na'am.
Cikin waɗannan kowa zai yi wasa da wani.
Na'am.
Abin da muke nufi a nan, kaga yanzu as position na dambe an yi dambe huɗu.
Na'am.
Saura huɗu.
An yi round huɗu kenan.
An yi first round, an yi second round, an yi third round, an yi fourth round. Yanzu za mu shiga fifth round.
Na'am.
To a round na huɗu misali bari mu fara da arewa. Inda Bahagon 'yan sanda ya buga dambe uku.
Na'am.
Damben shi na farko da Autan Kudawa ya samu point
Na'am.
Ya dawo ya yi dambe da Dogon Cisco na kudu ya samu point 2.
Point 5 kenan.
Damben shi na uku sun haɗu da Mai Bulala, sai Mai Bulala ya buge shi.
Na'am.
So yanzu Bahagon 'yan sanda shi na da point 5.
Na'am.
Musa Bahago ya haɗu da wannan Bahago Mai Bulala a damben shi na farko ya samu point 3.
Bahago Mai Bulala. Na'am.
Ya dawo damben shi na biyu aka buge shi.
Na'am.
Wanda Rabi Bahago ya buge shi.
Na'am.
Damben shi na uku kuma Dogon Aleka ya samu point 2 bisa gare shi.
Na'am.
So kaga yanzu Musa Bahago ya yi dambe huɗu.
Yana
Yana da point.
Na'am.
So Sakwara shi ma da ke gefen arewa ya yi dambe na farko da shi da Shagon Idi suka samu point ɗaya ɗaya.
Na'am.
Ya zo ya sake dambe da shi da Dogon Aleka ne suka samu point ɗaya ɗaya. To shekaran jiya ya buga damben shi na uku da shi da dambe na huɗu ma da shi da Rabi Bahago Ebola inda ya samu nasara ya buga Rabi. So yanzu kaga shi ma Sakwara yana da point 5.
Na'am.
Amma da wasa huɗu. Shi kuma Bahagon 'yan sanda yana da point 5 da wasa huɗu.
Na'am.
Zai haɗu da Audu Tunga, zai haɗu da Shagon Idi, zai haɗu da Rabi Bahagon Ebola, zai haɗu da Dogon Cisco, sannan zai haɗu da Shagon Yalo Kansu. Waɗannan su ne damben da ya rage mishi. So idan ka dawo a gurmaɗa, Bahagon Mai Bulala damben shi na farko an buge shi.
Na'am.
Yanzu damben shi na biyu ya buge Sakwara.
Na'am.
Ya samu point 3. Suka sake damben shi na uku ya buga da Bahagon 'yan sanda ya buge Bahagon 'yan sanda. Kaga shi yanzu ya yi dambe uku yana da point 6.
Point 6.
Shi kuma Audu Tunga ya yi damben shi na farko da shi da Dogon Aleka, inda ya samu nasarar doki Dogon Aleka da point 2.
Na'am.
To damben shi na uku na biyu ba a yi ba. Yanzu muna jiran shi zai shigo gari, yana da dambe uku straight. So yanzu at the stand shi kuma Shagon Idi ya yi dambe da Sakwara yana da point 1. Ya zo ya dambe da shi da Ushu yana da point 1. Ya buge Autan Kuda shi ma yana da point 5.
Point 5.
Don haka yanzu Dogon Mai Bulala yana da point 6, shi ma Dogon Idi yana da point 5. Amma ba Shagon Idi ya buga wasa huɗu, shi kuma mai Dogon Aleka ya buga huɗu.
To wasa uku.
Idan ka koma nan gefen gudu, Rabi Bahago Ebola wasan shi ta farko ya yi kisa, ya buge Shagon Yalo.
Na'am.
Ya dawo wasan shi ta biyu ya buge Musa.
Na'am.
Wasan shi ta uku an ka buge shi.
An ka buge shi.
So kaga shi ya yi wasa biyu, uku, yana da point 6.
Na'am, ya rashin nasara a wasa Ya yi nasara a wasa Na'am.
A wasa ɗaya. A wasa guda biyu. So kaga in ka koma shi kuma Dogon Aleka, wasan shi ta farko Shagon Abu Tunga ya doke shi. Ya da wasa ta biyu ya samu 1 point. Ya koma ya wasa da Musa, ya samu 2 point. Da shekaran jiya ya samu sa'a ya doke Shagon Idi.
Shi ma
Shi ne yana point 7.
Point 7 ma.
Point 7 gare shi. Amma yana da wasa, ya buga wasa huɗu. Shi kuma Rabe yana da point 6, ya buga wasa uku.
Na'am. So duk a overall ɗin wasan da kamar da ka lissafo gaba ɗaya, na fuskanci ka Dogon Aleka shi ne ɗaya kenan.
Yanzu Dogon Aleka a kudu shi ya haifo a point.
A arewa A arewa akwai mai point 7 ne?
Su duka. Babu.
A gurin ma da babu. To overall shi ne na ɗaya.
Shi ne na ɗaya. Amma abin da muke nuni a nan shi ne, idan aka ƙare wasa, wanda ya highest point a gefen kudu za mu ɗauke shi. Wanda ya highest point a gefen arewa za mu ɗauke shi. Wanda ya highest point a gefen gurmaɗa za mu ɗauke shi. So kaga muna da mutum uku. To dama prize ɗin, na ɗaya za a bashi mota, na biyu za a bashi sabon mashin na 400,000, na uku za a bashi 200,000. So kaga su waɗannan da na yi first, second and third, waɗanda ka representing kowane group, kowane su automatically yana da abin da ya ci. Amma za mu zo sai mu rubuta 1, 2, 3, sai mu kada. Duk wanda ya ɗauko number 1, to automatically shi ya samu ticket final. So 2 and 3 za su haɗu don a samu wanda zai na second runner up, wanda an ka buge zai samu prize na So wannan shi ne position na nan.
Na'am.
Kuma in Allah ya so, saboda yanayi na ruwa, za mu ta shirya wasa sai a zo a yi ruwa. Ko kuma za a shirya wasa, ɗan wasa ya zama bai da lafiya. Kayan mu yi wasan nan mun riga mun haɗi mutum 12, mun kashe musu 1.8 million, so ba za mu yi kowa.
Na'am.
Dole tun da an ce best of the best.
Top
Who is the best among the best?
Na'am.
An ce we need, muna da top 10. To bai yiwa ka hito cikin top 10 ba tare da ka haɗu da waɗanda zara masu ba. Don haka idan mutum bai da laya, ya waru da Ushu da Audun Tunga, ya waru da Rabe da Dogon Idi, ya waru shekaran jiya da wannan da shi da shi ma bai da lafiya. So kowa sai ya haɗu da kowa. Amma muna da yaƙini in Allah ya so, tun da yanzu ruwan ya ɗauke, bi iznin lahi, from now to end of this week, in the next sati 3, muna tunanin a kare wannan wasa.
Yau wato kamar dai kiran da masu sauraro ke gani, masu kallon mu da bibiya akan cewa shi ne wasa.
Insha Allah.
Insha Allah nan da
Ƙarshe dai yanzu mun mai da ma wasan biyu.
Na'am.
Da muka yi guda guda saboda yanayi na ruwa. To yanzu mun mai za mu mai da shi biyu da an shiga wannan sakar ta fourth round. Shi kenan ko shiga aiki. In Allah ya so, kahin ƙarshen wannan wata. In no doubt dai Allah ya so, zuwa end of this, in the next yau sati 2 ko 3, za mu buga final insha Allah.
To masha Allah, akwai kuma damben sarauta na yara da ake fafatawa shi ma.
To shi ma ya kai final.
Na'am.
Shi ma har an ƙare shi. Shi satin gaba muka son mu final ɗin shi, saboda shi sarauta ce za mu ba su, za a naɗa su a Katsina. Sannan kuma wanda ya na ɗaya zai ci ₦100,000.
Na'am.
Wanda ya na biyu a cikinsu za a ba shi ₦60,000. Wanda ya na uku shi na da ₦40,000. Wanda muke yanzu kaga a kudu already ɗan magi shi ya yi qualify.
Na'am.
To yanzu inda jidali shike tsakanin Gurmaɗa, wanga na da 12 point, wanga na da 11 point, wannan na da kowa na da wasa ɗaya ɗaya cikin su. Shi ma in ka koma a arewa akwai Dogon Messi, shi na da point 12. Autan Sani gidan ɗan Kande yana da point 12. Amma kowane suna da wasa ɗaya ɗaya. So kaga komai zai iya canza.
Komai zai iya canzawa. Gaskiya.
Amma dai automatically shi ɗan mage wanda a gefen kudu shi ya riga ya yi qualifying da 13 point.
Na'am. To Tambuwal ɗin Sokoto, kwana-kwanan nan mun ga yadda ƙungiyoyin dambe suka yi tururuwa zuwa garin Abuja don halartar wani taro na Federation wanda ya haɗa tsakanin Traditional Sport Federation, wato hukumar ko kuma cibiyar kula da al'adun gargajiya ta ƙasa, da ku masu gudanar da aikin aikace masu gidajen dambe, yadda an gudanar da wannan zama. Amma dukkan ku ba mu ji wata ƙungiya ko kuma wani daga federation ko daga ku kun fitar da masu kallo cewa ga fa abin da ya faru ba, sai dai kawai wasanni da aka rinƙa sa, wasu ma har saboda ko rashin sani ne aka rinƙa sa festival festival. Yaya, me ya faru a wannan zaman da aka gudanar?
To, na ɗaya dai abin da nake alfahari da shi, tun da ni shiga wannan wasa ta dambe shekara 6, 7, 8 da 9, ba a taɓa wannan zama da aka taɓa yi.
Na'am.
Sannan federation ta Najeriya ba ta taɓa kiran mu Ta yadda da muna abin ƙwarai ba sai wannan lokaci. Wannan ya samu nasaba daga haɗin kanmu da kuma gane ciwon kanmu da gane matsalolinmu, muka yi ƙoƙari mu magance su. Don idan ka lura, wannan shekara tun nan da ake dambe, ga history na dambe ba mu taɓa samun maturity tsakanin ƙungiyoyi, tsakanin 'yan dambe, tsakaninmu da 'yan kallo kamar wannan shekara. To akan wannan nasara da muka samu, shi yasa federation ta ga ya kamata ta kira mu, mu zo mu zauna da ita, domin muna abin ƙwarai, mu ma mu zama an yarda da mu, kuma an karɓi wannan al'ada tamu, kuma an sa ta cikin championship a duk Najeriya, a duk duniya. So lokacin da aka invite din mu akwai championship, mun je mun zauna da federation. Na daidai, federation ta faɗa mana dokokinta, ta faɗa mana yadda taka ganin mu da irin kima mu da taka gani da irin al'amura na taimakon mu da za su yi a taimaki 'yan dambe, a taimaki masu gidan dambe. Na ɗaya, federation mun yi alkawari da mu da su cewa kowace shekara za mu biya kuɗi na registration da federation. Wanda mun yarda akan haka, amma fafata akan a ware biya, aka yarda da cewa by January duk wanda ke da gidan dambe Najeriya ba za a ba shi dama ya buga dambe ba sai ya biya registration.
Kuma duk kun amince da haka?
Kuma tun mun yarda da haka. An zaɓi Ali Zuma matsayin coordinator da abin da ya shafi federation. Ɗan Liti na Kano, Mamman Bashir, shine mataimakinsa. So duk abin da ya shafi North West ko gaba ɗai.
Na zuwa su gaba ɗaya. Katsina, Kano, Zamfara, Sokoto,
Ina ne, ina ne. Duk wani wanda ke son ya buɗe gidan dambe, by January next year sai ya zo ya samu ɗan Liti, ɗan Liti ya ɗauke shi ya kai shi federation a mai rijista, sannan shi samu yin dambe. Wannan shi ne matsaya ta farko wadda duk mun yarda da ita. Because idan ba mu tare da federal government, ba za a samu hannun taimakon ba. Idan ba mu tare da federal government, to muna operating ne babu doka. So muna son mu zama masu doka, idan kowa ka rijista, mu ma mu rijista. Na ɗaya kenan. Sannan irin matsalolin da muka samu na faɗa tsakaninmu da juna, an kashe wannan. Inda aka gani adda baraka, mun zauna, kowa ya faɗi abin da damuwa ta yi akan wani, mun ba juna hankuri, kowa ya gane abin da yake so ya gane akan wani, wannan takau.
To a wannan gaɓar, a ta irin a ƙauyuka za ka ga ana buɗe dambe, musamman a irin su Kebbi da kuma ma har nan ƙauyukan jihar Kano akwai irin su Gawan Bature, za ka ga ana dambe. Su ma sai sun yi rijista kenan.
Yanzu duk wanda ke dambe a Gawan Bature, in dai dambe ke Gawan Bature, under Kano State.
Tana Kano.
So haƙƙin ne shi zo shi samu Mamman Bashir Ɗanliti, shi faɗa mai, shi ba shi fom ya cika, a je a biya kuɗi federation, a ba shi receipt, ya zama to ya su register, an yarda da shi, an san da shi, ko wani taimako ko wata matsala ko misali shi, federation ta sani, mu masu ƙungiyoyin dambe mun sani, mu san mutum nawa gare mu ka dambe. Duk wanda bai yi wannan rijista ba da federation ba, bai da dama shi koma a dambe kowace jiha shi a Najeriya.
Idan ya aza, za a iya zuwa a rufe gidan kenan.
Wannan satali bai a wannan da shi da gwamnatin federal government. Gwamnatin federal government ta haɗa wuce ƙarfin kowa.
Gaskiya ne.
Sannan an kawo wani abu domin ƙara menene ka sa ana faɗa, saboda unity da ɗan zaman lahiya da musan ciwon kanmu. An yarda unanimously cewa a state guda yanzu kamar Kano, duk local government ɗin da a Kano babu inda za a buɗe gidan dambe biyu. Amma ana iya buɗe gidan dambe biyu a jihar Kano. Maybe a yi a Kano cikin gari, maybe a tahi can Wudil, ko a tahi Ɗanbatta, ko a tahi.
Yanzu na fuskanci gari a cikin ƙwaryar birni ba za a buɗe ba ko da akwai
Dambe guda za a yi. Duk local government guda ba za a dambe biyu ba a cikin wani local government, saboda neman zaman lafiya. Don haka mu mun yarda da wannan, kowa yarda da shi, shi a directives wanda ita federation ta ba mu domin kawo zaman lafiya. Sannan yanzu akwai matsaloli waɗanda ka tasowa na 'yan dambe ko shugabannin masu dambe, tsohon 'yan dambe ko mu, za ka ga yanzu wani yana cikin dambe ba shi ya mai yawa. Wani gida ne ya saida, wani ya bar gari, Wani mashin ɗin shi, wani motar shi saboda shugabancin. To idan irin wannan matsala ta same ka da federation da mu masu gidan dambe, za mu haɗu gaba ɗaya a san hanyar za a iya taimake ka don ka ci gaba. Saboda muna son mu zama tsintsiya maɗaurinki guda. Mun ɗai setting differences. One of abin da ma mun kai discussing tsakanin JJ da Maraban Yaya, tsakanin Ɓamɓarewa da Alizuma, mun fahimci juna, an gano matsalolin mu kanmu, kamar ni da ɗan Liti muna faɗa, mu ya ka muna faɗa, menene dalilin faɗa, me zai sa ana faɗa? To duk kowa ya gano. Federation ta shigo ciki, ta ba mu guidelines, ta ba mu shawara, ta yi na'am da mu, kuma ta yi muna alƙawla na anything da ya shahe mu. Don in ka lura, in the history ba a taɓa championship under federation ba in ba wannan.
Ba a taɓa yi ba.
To kaga shi ma ai is an effort. Su ma sun yi ƙoƙari kuma sun gwada suna iya yi, kuma mun ji daɗin wannan abin da suka yi. Kuma su ma in festival ta zo za ka ga canji, an shirya abin da za a yi da duniya za ta san da shi kuma ta karɓe shi.
Na'am. To yanzu misali, a duba da inda aka samu wannan haɗin kai, akwai su kansu 'yan damben wanda akwai ƙalubale da musamman shi damben yake fuskanta ta ɓangaren rasa gwanaye. Kuma abin da masu hasashe suke cewa shine hanyar da aka baka rasa gwanayen nan sakamakon rashin shiga 'yan wasa. Kamar misali muka da ƙwallon ƙafa, za ka ga gwanaye ba sa ƙarewa. Ga Cristiano amma yanzu ya iya yanayi, amma an ajiye shi, wasu ne suke yi. Me yake nuna mu samu a dambe da a ce 'yan damben ana ganin su suna jin daɗi kamar yadda akwai wata jiha a nan Najeriya take yi, daga ɗan dambe ya samu kulawa, an ba shi hotel mai kyau, ya samu jin daɗi, wanda duk wanda ya gan shi zai ce wannan ɗan dambe ne, to ni ma zan yi ƙoƙarin shiga domin ya ga irin daular da ɗan dambe ke ciki. Wasu jihohi na kamar a ganin cewa bai kamata ba ɗan dambe wannan dama ba. Ya kake ganin abin aka tafi haka?
To, kaga na ɗaya zan dibi wannan tambaya ta ka akan hannu biyu. Idan kai magana ƴan ƙwallo, team na ƴan ƙwallo kamar Manchester United kamfani shares ake sawa, mutane ka sayi, kamfani ne registered, shi na iya zuwa shi an solo ga banki, shi na iya zuwa shi komi saboda ƙarfi ne. Mu masu gidajen dambe, kamfani gare mu, amma ba mu da wani taimako. Gwamnati ba ta taimaka muna, stakeholders masu irin kamfuna ba su shigo suna ba mu talla ba don mu samu abin da na jari wanda muka sauƙaƙa. Mu dai na ka tashi faɗi a ronar faɗa can bican inan ka yi ƙoƙari ka ga kayan maintain. So duk wanda muka so yanzu misali irin jihar Kano, kamar shekaran jiya na ji Mamman Bashir Ali ta hira yana da ɗan dambe ɗaya. To yanzu shi ɗaya ne single handedly, shi ɗaya ne Bashir Ali. Idan babu lahiya shi ne, idan ɗan dambe za a ba da kuɗi shi ne, shi zai bi ɗan musu wurin kwana, shi zai maintaining gidan dambe. So kaga da a ce kamfani ne da kai da ni da wannan da wannan duk mun taru, kowa ya sa kuɗi ne. To kowa ba zai bari kuɗin shi su lalace ba, kowa zai tsaya tsakani da Allah shi abin da ya kamata domin a gani shin kullum ya za a yi a samu riba, A samu ci gaba.
A samu ci gaba.
Yanzu kamar nan jihar Katsina, in yau ni ga dama ni da kai, babu wani taimako daga gwamnati ko wani stakeholders, sai dai wanda ba a rasa. To kaga yanzu a ce kai ɗaya kana taking over mutum 50, 60, abincin su, wurin kwanan su, rashin lafiyar su, kuɗin jinga, kuɗin mota, kuɗin ni. In babu wani taimakawa, duk wanda kaka so ka yi abu bai yiwa. So amma insha Allah tun da federation ta yi mana alkawari za a samu cikin budget, za mu zo mu zauna in lokaci ya yi, kowa shi faɗi abin da an matsala ta yi gaba ɗaya, a yi co-opting, a ɗibe shi a kai ma minista shi a approving. To kaga ga shekara za a ɗan tsakura a ba Katsina miliyan 2, a ba Kano miliyan 2, maybe a ba Kaduna miliyan 3, a ba Abuja. To idan aka taimaka muna da haka, insha Allah abin da duk ya kamata za a yi. Kuma yanzu ai ɗan dambe bai complain. Yanzu shekaran jiya an samu ɗan dambe guda, Ali Kanin Bello, da shi da Mai Takwasara damben 100,000.
A Abuja.
An kuna sa damben 100,000 a aza mota a ce su buga. Ai kaga duk encouragement. Yanzu zaka ji ɗan dambe ya to ya ce ya gina gida, gashi bisa mota, an shace motoci. So at least one ba kai tsaye abu ka tuwa shi wuce ba.
Sannan wannan magana, ni yanzu idan ni samu 100,000, I am contented. Na yi wasa, na kare, an tashi na samu 20,000. Na sallami abokai na waɗanda kai ne aiki, na hita da 10,000. Na ji daɗi. Wani shi ko ya yi son 50,000.
Gaskiya ne.
Wani shi ko ganin shi ka adami. To with that, kowa hali ne, amma in ka lura wasu abubuwa da kwaruwa da suna ta rage. Babban matsala ta guda, su yan dambe ba su da matsala. Duk wannan jidalin da aka yi su ake.
Da ku 'yan ƙungiyoyin da kuma 'yan kallon.
Da mu ƙungiyoyin da yan kallon, duk ɗan dambe muka. Yanzu wagga EOD, 1.2 million an gasa ta. Don Najeriya babu inda aka azata a ce a ci ta cikin sati wata guda. Sannan duk ɗan damben da ya same ta, ta ishe shi.
Gaskiya ne.
In ma sai da zai yi tun nan ma, akwai waɗanda sai ta miliyan 1. Ka yi damben wata ɗaya ko biyu, ka tashi ka samu 1 million. Ta ishe ka kai sana'a ko dambe za ka yi. Ta ishe ka ka sa ka gina gidan. Ta ishe ka ka taimaki wani. Yanzu kamar motar da Ramadan ya ci. At least za ta yi mai 2 to 3 million. Ta ishe shi.
To yanzu ranka ya daɗe, a cikin wannan amsa da ka ba da, musamman zaman ku da federation. Na ji kai magana akan tsarurruka da aka ɗauko domin gina ƙungiyoyi da kuma su kansu 'yan damben. To tun da farkon buɗewar ka kai bayani akan irin 'yan damben retired ba. So akwai wani tsari da aka yi a zaman domin ganin cewa irin 'yan damben da suka aje dambe su ma a taimake su?
Gaskiya mutane biyu sun kawo wannan magana. To amma ka san in dambu yawa bai ji.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar jiya, shagon mada yana nan Katsina. Na tuna sanda shagon mada yake Katsina, shi na shagon mada. Sai na ba shi kuɗin abinci 5,000, in ba yarinya ce kuɗin abinci, duk da Musa sai na sai mata kaza ta ci. Tashi.
Mage ma.
Mage sai na sai mata kaza ta ci saboda shagon mada ya kai lokaci. Horo na tuna 10,000 aka ba shi shekara 5, 6 da 7, 10, shida.
Kuɗi suna da daraja.
To kuɗi na da daraja. To yanzu da shagon mada ya to, sai gashi idan an tashi dambe ana rubuta kuɗin abinci, an mancewa aka da shagon mada.
Lokaci.
Sai ya zo wata ran a bashi 1,000, a bashi 2,000. Shekaran jiya ma da yake so ya tafi, na san ci to ka zo. Bari mu zo, na san jajirtaccen ka, na san ƙoƙarin ka, mutanen Katsina duk wanda ka so dambe. Bayan kudu ko gurma da ko arewa ya san wane ne shagon mada. Da muka zo sai aka haɗa shi dambe da shi da Bahago ɗan sanda. Na ce to na yi alƙawari zai samu naira 30,000. Ni ƙungiya idan ya yi dambe ya kisa yau zan ba shi 10,000. Ko kuma 'yan kallon arewa, kudu da gurma za ku haɗa muku 20,000. Haka aka yi jiya.
Kuma haka aka yi.
Kuma gwargwado ya samu. Ka gane?
Na'am.
To amma mu yanzu za mu yi musu when it is time. Mu ba mu ƙoshi ba. Mu ba mu ƙoshi ba.
Ku ƙungiyoyi.
Mu ƙungiyoyi ba mu ƙoshi ba. Amma dai mu kanmu mun yi alƙawari tsakaninmu za mu zauna, za mu yi asusu na taimakon junanmu. Idan ta kama za mu je mu rijista da banki. Muna iya in the name of one company, based on our turnover da abubuwan mu, mu anso 10 million. Cikin mu a ce to duk mai so ya ɗauka. Daily ga abin da za ka ba su. We can guarantee that. Union gare mu, federation can guarantee us. Mu ma structure ɗin mu za a iya guarantee mu a ba mu.
Gaskiya.
Duk ba wani abu ne. Abu ne na ilimi wanda za mu kawo kuma za a gane kuma za mu fahimta, kuma ina da yaƙinin cewa wannan al'ada ta dambe wanda muka ɗauko za ta ɗaukaka to the limelight.
To a dai zaman da aka da federation, na ji an zauna da masu ɗaukar bidiyon dambe, wato masu YouTube. Shi kuma zaman wace matsaya aka cimma?
To wannan zama ba da federation muka yi shi.
Eh, tsakanin ku da
Tsakanin mu masu gidan dambe da 'yan YouTube. 'Yan YouTube suna taimakon mu ƙwarai. Suna promoting culture ta kai har inda ba a zato. Yau duk duniya babu inda ba a kallon dambe. Mutumin Lagos zai buga, ba mu ga ɗan Sokoto TV ba, ya an kai wani bai iya baka minti 30 ma inda ga alloda ba. Wani zai hau shiga ni an kai Kano, ni an kai Jeje, ni an kai Lagos, ni an kai Katsina, ni an ka gane. So amma abin da muka nuna masu YouTube, mun yarda we are co-workers. Su dai ba kuɗi muka ce su ba mu ba. Ba wani abu muka cewa ba, muna godiya da promoting culture da suke. Amma mun lura wasu abubuwa da ka faruwa su ka haddasa su na tashin hankali. A wurin meeting ɗinmu an ma faulting wasu kamfuna na YouTube waɗanda aka gani suna da laifi, kuma an sun yi accepting laihinsu kuma sun gyara. Kuma ina da yaƙini na faɗa maka duk mai YouTube ɗin da muka ga ya yi caption, wannan caption zai kawo tashin hankali tsakanin Wani da wani, ko ɗan dambe da wani, ko ɗan kallo, ko mai gidan dambe da mai gidan dambe, to za mu yi balin shi. Shiga kowane gidan dambe shi ɗauki dambe. Kuma in muka ga yayi, muna iya ƙara ta don me tun da mu da ake.
Na'am.
Sannan kuma duk sanda shi kuma ɗan YouTube ya kaso, na faɗa musu akwai many ways su haɗa mana dambe. Ɗan YouTube da ɗan YouTube na iya haɗa. Yanzu kai kana iya zaunawa ka kira shagon da wai ba akwai 'yan sanda, ka kira garkuwan ciku, ka haɗa musu hasuma, ka haɗa musu jidali, sai ka kira ɗan liti, ko ka kira ni, ko ka kira kiyali, ko ka kira wani, ka ce to ga dambe na haɗa, na haɗawa da kowa ya ga zai ga YouTube nan saki za ka yi ɗaukar su ka kai su gidanka a ba su 100,000, kana iya kai kuma credit goes to you.
Gaskiya ne.
Kai ne ka yi wannan, ba sai maka ɗa ba. Yanzu ni nan kaga yanzu ina so haɗa dambe. Yanzu shekaran jiya gashi nan na haɗa mai bulala dambe da shi da alƙalin. Yanzu muna nan inda muka zama kawai na ganin kauce, sai ce na ga kana harara wani, to ai abin da na kalila ko ba ke yarinya kai jara, to ai ga ₦20,000 dan nan sai mu haɗa. Ko da muka zuwa gidan da yan kallo ganin ɗaya za su yi ana ta yi, sai su yi ta kuwa.
Gaskiya ne.
Wani dambe ma ɗan kallo ka cewa don Allah ga kuɗi na in style haɗa wani da wani.
Wato duk dai an samu hanyoyin ci gaba Da hanyoyin haɗa damben sun yawaita ba
Na ci gaba. Sun yawaita, ba sai an ma dogara gidan dambe ba. Kai ɗan YouTube kana haɗa dambe, ni mai ƙungiya ina haɗa dambe. Yanzu ina iya, yanzu ba nan arke ta zo ciya, ita ce ciya lady ta damben Katsina.
Sanata.
Sanata ta kawo ziyara nan, an ta nice kotun su ta zaɓi wani. An ka haɗa dabi tsakanin mai bulala da ushu.
Tsakanin Sulan Gurma.
Sulan Gurma da ushu.
Kuma aka buga dambe.
An ka buga dambe, kuma dambe da ya kisa. Yanzu gobe muna iya tashi da ni da ita daga nan Katsina mu kai mashi ɗan liti challenge da sanata ta. Ita arewa take, ita kuma sanata ta gurma da take. Ni ciyaman ɗinta nake, shi kuma ciyaman ɗin Kano yake. Sai mu zaɓi wanda za a yi, sai mu aza kuɗi mu je a yi. Yanzu ina iya kiran sanata ta in ce zo mu yi bikin aji saboda contribution ɗinki. Ina iya tashi in ce ga ni nan ta je yau a taro a yi nan aji, a tara kuɗi a bani, ina da buƙata. Wannan duk shine unity. Ɗan kallo za su ji daɗi, kai mai gidan dambe za ka samu, ni kuma ina da yaƙinin cewa ko matsala ne samu za a taimake ni.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku shafa kuna tare da tashar Ɗan Sokoto TV akan YouTube channel, kuma ku mana subscribing domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Kashi ɗaya saurara aka kuka saurara, a za mu ɗan shiga kashi na biyu wanda daga shi ne za mu karkare. Yanzu wannan zama da aka yi tsakanin ƙungiyoyi da federation da ma 'yan YouTube gaba ɗaya, an cimma wata matsaya kuma wadda ku a ganin ku da ƙungiya kuna ganin wannan matsaya ita ce mafita. 'Yan kallo sai dai su ji daɗi, amma kuma suna buƙatar su ma zaman ya amfani su a aikace. Wani shawara za ka ba 'yan kallo?
To, su 'yan kallo su ne stakeholders, su ne promoters. In babu ku babu dambe. Abinda nika so ɗan kallo shi muna adalci. Ku so mu, ku ji tausan mu, ku taimake mu. Yanzu misali, Autan Mamman ana son ya zo Katsina. Ɗan kallon arewa suna son ganin Autan Mamman. Dan Sokoto, don Allah ka kawo mana Autan Mamman. To jama'a, ni na yi magana da Autan Mamman. Autan Mamman ya ce ba zai zo Katsina ba sai na bashi 200,000. Amma ku sani ni 100,000 gaba. To cikin 'yan kallo sai a samu mutum guda ko mutum biyu, kowa ya ranta mai 50,000. Sai in ƙara. Sai in bashi.
Ba kyauta ba?
Ba kyauta ba, kan ma su ba mu kyauta ba, ba kyauta. Sai ka ara mana mu ƙungiya. Sai mu cika, sai mu ba Autan Mamman, sai ya zo da cikin sati ɗaya biyu sai mu biya. Ko kuma to 'yan kallo, ni ina da matsala da Autan Mamman ya ƙi tahowa. Amma cikin ku na tabbatar da akwai nashi kusa ya taho. Ni abin da ban so mu zauna da mu da ku muna kwalcin juna. In babu mu babu dambe, in babu ku babu, in babu shi babu yan dambe. Su yan dambe yanzu su ne at the grade A. Su duk wannan jidalin da aka yi nasu. Kai ɗan kallo kaka so baka son ƙungiya. To don haka ita kuma ƙungiya ƙoƙari ta kai ta kyautata ma ɗan dambe, kashe saurari maganar ɗan kallo. So kaga shi at upper hand su suka yi Su ka samu riba.
Shi ta kowane ɓari shi ne gari ba.
Don haka ku ‘yan kallo ku ne founding fathers, ku ne waɗanda ka promote, ku ne stakeholders. Mu iyakanmu managers, we are managing.
We communicate, we disseminate, we create, we bring up, we rebuild, we do everything possible don ku ji daɗi. Duk mai gidan dambe duniya yana son ya ji an hito, 'yan kallo na kuwa suna taɓi sun ji daɗi. It giving gobe cewa tabbas gida ne in an zo waje an waɗi ai yau an yi kaza, yau an yi kaza, wanda ba bai zo jiyan ba zai zo yau. So kaga it is our advantage.
Na'am.
Ku bar faulting ɗinmu, ku bar ganin laihinmu. Majority ku bar ganin laihinmu, muna respecting ɗinku.
Na'am.
In yanzu gashi in kana yi taimaka ma ɗan dambe, taimaka ma makaɗin dambe. Ni duk mai taimaka ma ɗan dambe a gidana, ko mai taimaka ma makaɗi ɗan dambe a gidana, ko mai kirana ko bai ban komi ya ban shawara, ni masoyi na ne.
Na'am.
Kuma ni ba zan samu matsala da shi.
To ɗan Sokoto, akwai masu bibiyar shafin mu musamman na ɗan Sokoto TV ɗin nan. Akwai su a ƙasar Amerika, Najeriya, Algeria da kuma Libya har ma da maƙwabciyar mu jamhuriyar Nijar. Wani saƙo za a tura musu?
To, na ɗaya dai bari in amfani da turanci ko?
Ai duk saboda ni abin da nake gani a fara ba su da Hausa tunda ba inda ba Hausa ba. In yi sun za mu English sai a tura musu.
To na ɗaya dai muna godiya don idan ni buɗe comment zan ga ana Faransanci, zan ga ana wasu yaruka ban san ko shi ba.
Wani yaran ma Ba mu san wani yare
Wani yare ba ne. To kaga ya nuna cewa mutanen ƙasashen waje suna kallo. Kuma na tabbatar da abin da suka rubuta wanda babu gani magana ce ta jin daɗin abubuwan da muke.
Na'am.
Yanzu na taɓa samun labari gare ka.
Na'am.
Ka yi interview da Shagon Idi na Gurma.
Na'am.
A cikin interview da aka da shi ya ce shi bai da kowa sai Allah.
Na'am. Daga Saudiya aka gama
Daga Saudiya aka ce to suna nan ga su cikin ɗakin Allah suna mai addu'a.
Na'am, gaskiya.
Na ga daga Saudiya an turo kuɗi Kano an rarraba an ba wasu. So kaga kenan ku mutanenmu na can kuna tare da mu, muna godiya da irin wannan karramawa da mutunta mu da kuke yi da hawan YouTube da kike kina kallon mu kuna jin daɗi, mu ma saboda ku muna jin daɗi, muna iya ka ƙoƙarin mu ga cewa mun mai da wannan al'ada ta gargajiya ta ɗauku ta kahu ta amsu ko ina a duniya.
Gaskiya ne, musamman ma akwai masu turo mana sako ta abin nan cewar da Allah suna son ɗan dambe ne, da Allah wani ma kai tsaye zai ce ka tura masa da account number, ka tura masa ya turo maka da kuɗi kuma a ba ɗaya ce a ba ɗan dambawa ne kuma a bashi ƙarshe kuma ɗan dambawa ne ya zo ya godiya. Kuma duk wanda ya taimaki harkar dambe kamar mai taimaka domin duba da yadda tafiyar ta zama ɗaya. Muna godiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar ɗan Sokoto TV a kowane lokaci domin samun shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma ingantarwa. Na gode.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka.
Ya jal mai sama ya